Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kahin mu ci gaba da wa'azin, yau muna 31 ga watan Bature ko? Na ɗaya kuma 2025. To insha Allah kuma 1 ga watan Bature na biyu 2025 kenan, Asabar wannan mai zauwa. Muna da gagarumin wa'azi na jiha a garin Rijiyar Bagwari insha Allah. Da haka muna gayyatar dukkanin musulmi, wato a halarta dan kamna ƙasar Madarunfa baki ɗaya da kuma sauran jihohi da nan Maraɗi. Wato muna nan muna ƙoƙarin ganin an samu motoci, amma har a daidaita duka suna zuwa. Da haka moto yana zuwa, a daidaita yana zuwa, inda kuwa duk a daidaita ta je, ai mota ma tana iya zuwa. Haka muna kira ga musulmi a ba da goyon baya domin wannan wa'azi na musulunci ya samu karɓuwa, ya samu inganci. Nan bismillah, akwai sauran sanarwoyi sai ka sanar.
نعم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Insha Allah, kamin mu dasa a cikin karatunmu na littafin Mausu'a a cikin aqida as-sahiha, za mu ƙara karanto nambobi ga 'yan uwa masu aiko tambayoyi. Kenan sai a rubuta a aiko bisa lamba ta Moov 905 83 20 60, 905 83 20 60, ko bisa lamba ta Airtel 99 sau 3 sai 2 6 6 sau 3 sai 4. Kenan 99 sau 3 sai 2 6 6 sau 3 sai 4. Yan uwa wanda suke tare da mu a cikin karatun wannan littafi mai albarka, yau za mu tashi ne insha Allah bisa kan shahi na 33.
Abin nan, kahin ka ci gaba, wa'azin nan na mata na Maraɗa ba ku samu shi rana ba.
Ba sa rana ba.
Ya kusa, wato farkon Sha'aban ne suke son a yi shi. To mu ci gaba tun da ba sa rana ba. Mai yiwa in zai wuce wannan Lahadi, ina wato in ya wuce Lahadi to kenan sati na gaba sai a sanar musu, amma kamar na ji anya ba Lahadi ba ne suke wa'azin nan. To Allah taimake mu dai.
Amin. Na'am, ya ce wa idza ji'na ila ma nahal islamu anhu, idan muka zo zuwa ga abin da musulunci yayi hani game da shi, lawajadnahu fi maslahati al-fardi wal mujtama wa kullu an-nawahi li himayati al-alaqa bayna ar-rabbi wal 'abd. Da za mu samu abin nan da musulunci yayi hani akan shi, to kan maslaha ne ta mutum da jama'a, kuma wa dukkanin abubuwa waɗanda ake hanawa a musulunci, to saboda tsare alaƙa ne tsakanin Ubangiji da bawa, wa bainal insani wa nafsi, da kuma tsakanin mutum da kanshi, wa bani jinsi da ‘yan uwan shi. Wal na'khudhu hadhihi al-amthila al-kathira li tawdih al-maqsud. Mu ɗauki waɗannan musallan masu yawa domin bayyana abin da ake nihi. Faqad ja'a al-islamu bin nahyi an shirk billah. Musulunci ya zo da hani game da yi ma Allah shirka, wa ibadatu ghairillah, da bautar wani Allah, wa anna ibadata ghairillahi ta'asa wa shaqa, kuma bautar wani Allah wahala ne, taɓewa ne.
Sai dai ka san da wannan shahin duk kashi.
Ina jin alamun da an yi.
Sha kai wannan shahin gaba ɗaya kashi, sai dai in kana gani akwai muhimmanci maimaita ba, shahin gaba ɗaya kashi.
Na'am.
Ni ga alama nan sai ka ji wadda an Isra'i.
Na'am. Kenan shahi na 34 ne za mu tashi insha Allah. Wannan hayu anil isra'i bil mashi, kuma da hani game da gaugawa da tahiya, idza uqimatis sala, idan aka tsaye da sallah. Ma'ana musulunci ya zo da hani akan mutum yayi gaugawa in an tada sallah, ya tahi a gaggauce.
Ko yana gudu haka.
Bal yamshi, sai dai yayi tahiya, wa alaihi sakinatu wal waqar, ya lizumci nutsuwa da kwanciyar hankali, wa nahyi anit tabahi fil masajid, Da kuma hani game da alfahari a wajen gine-ginen masallatayya, wa an tazyiniha, da kuma hani game da ƙawata su, bi tahmirin aw tasfirin aw zakhrafatin, ta hanyar wato sanya masu wani kalan ja ko wani masara ko kuma wasu kayan kwalliya na da ƙyalƙyali, wa kullum ma yushghil musallin, da dukkanin abin da yake shagaltar da masu sallah. Wannan hayu an yasila yawman bi yawmin fi sawm, da hani game da mutum ya haɗa wani yini da wani yini a azumi, duna iftarin bainahuma, ba tare da cin abinci ba a tsakankaninsu. Wannan hai an tasuma almar'atu siyama nafilatin, da kuma hani game da mace ta yi azumi azumin nafila, wa ba'liha shahidun illa bi izni, alhali mijinta yana nan sai da izinin shi. Wannan hayu anil bina'i alal qubur, da kuma hani game da gini akan kaburbura, aw ta'liyatiha, ko ɗaka su, wa rif'aha wa rafa'iha, da ɗaukaka su, wal julusu alaiha, da zama akan su, wal mashi bainaha bin ni'al, da tahiya tsakanin su da takalmi kinan da tsakanin kaburbura, wa inaratiha wal kinaya alaiha, da kuma haskaka su da wato wal kitaba alaiha, da yin rubutu wato a gare su, wa nabashiha, da tono su. Wannan hai an ittikhadil quburi masajid, da kuma hani game da riƙon kaburbura a matsayin masallatayya. Wannan hai anin niyahati wa an shaqqi thawbi wa nashr sha'ri li mauti mayyitin, da kuma hani game da yin kuka, kukan mutuwa kenan, wa an shaqqi thawb, ya da hani game da barke tuhahi saboda jin takaici da baƙin ciki na aukuwan musiba, wa nashir sha'ri, da kuma wato sharci gashi, shine abin da mata suke a lokacin jahiliya idan aka yi mutuwa, saboda jin raɗaɗin musiba sai mace ta wato tsefe tsatsefe gashin kanta gaba ɗaya, ta kwance kitsonta ta tada gashin, limauti mayyitin, saboda mutuwar wani matacce. Duka musulunci ya yi hani game da haka. Wannan hayi an na'ai ahalil jahiliya, da kuma hani game da sanarwar mutuwa irin ta mutanen jahiliya. Amma mujarradul ikhbar bi mautil mayyit, amma kawai ba da labari da mutuwar wanda ya mutu, fala haraja fihi, shi wannan babu laifi ciki. Wa nahyi an akli riba, da musulunci kuma shi ya zo da hani game da cin riba. Wa nahyi an kulli anwa'il buyu allati tashtamilu ala al-jahala wat taghrir wal khida', da kuma hani game da dukkanin kalolin cinikayya waɗanda suka ƙumshi jahilci da ruɗu da yaudara. Abinda ake nihi da jahilci shine wanda aka jahilci mi za a saye ko mi za a sayar, wa taghrir, da ruɗu, wal khida, da yaudara. Duk cinikayyan da jahilci ya shigo ciki ko ruɗu ya shigo ciki ko yaudara ta shigo, musulunci ya hana shi. Wannan hayu an bai'i dami wal khamri wal khinzir, da kuma hani game da sayar da giya, da wato sayar da jini da giya da alade, wal asnam, da gumaka, kulle shay'in harramahu Allah, da dukkanin abin da Allah ya haramta, fa thamanuhu haramun, shi ma kuɗin shi haramun ne, bai'an wa shara'an, a sayarwa da kuma saye. Wa kadhalika nahyu anin najashi, haka ma hani anin najashi game da ha'inci a cikin cinikayya, wa huwa an yazida fi thamani sil'a man la yuridu shara'iha, shine wanda baya da nihin sayan abin kasuwa ya zo ya ƙara kuɗi a kanta. Kenan baka da nihin sayan abu amma kai zaka zo ka ƙara kuɗi, kama ya hasulu fi kathirin min al-muzadat, kamar yadda yake faruwa cikin wato da yawa daga cikin ababen da ake zuwa a yi masu ƙari. Wannan hayu an katama uyubi sil'a, da hani game da ɓoye aibubbuka na abin kasuwa, wa ikhfa'iha inda bai'iha, da kuma ɓoye aibun a lokacin da za a sayar da shi. Wannan hayu an bai'i ma la yamliku, da kuma hani game da sayar da abin da mutum bai mallaka ba, wa an bai'i shay'i qabla an yahuzahu, da kuma sayar da abu gabanin mutum Wato ya mallake shi, ya zama ya shiga cikin ƙarƙashin ikon shi. Wannan hai an bai'in rajuli ala bai'i akhihi, da kuma hani game da mutum ya yi cinaki a bisa cinakin ɗan uwan shi, wa an yashtariya ala shara'i akhihi, ko ya saye akan sayan ɗan uwan shi, wa an yasuma ala sawmi akhihi, ko ya yi tayi akan tayin ɗan uwan shi. Wannan hai an bai'i thimar, da hani game da wato cinakin ‘ya'yan itace, hatta ya budu wa salahuha, har sai nunarsu ya bayyana, wa tanjuwa min al'aha, ya zamanto sun tsira game da samun baraka da aibi da faɗawa cikin matsala. Wannan hayu an tatfif fil mikyal wal mizan, da kuma hani game da tawayewa a cikin tiyoyi na au da sikeli. Wannan hayu an ihtikar, da kuma hani game da dinkime abinci, abincin da al'umma suke da buƙata, ka sayi ka je ka aje kana jiran sai yayi tsada. Wa nahyu sharik fil ard aw an-nakhl wa ma shabahaha an bai'i nasibihi hatta yu'ridahu ala shariki, da kuma hanin, wato hanin abokin tarayya a cikin gona ko itacen dabino ko abin da ya kama da su, wato hanin shi da abin hanin shi game da sai da kasan shi har sai ya bijiro da shi ga abokin shi. Wannan hai an akli amwalil yatama, da kuma hani game da cin dukiyar marayu zulman, ci na zalunci. Wajtinab akl qimar, da kuma nisantar cin dukiyar modi. Wannan hai anil maisir, da kuma hani game da caca, wal ghasbi, da wato ƙwace. Wannan hai an akhdhir rishwa, da kuma hani game da cin wato rashawa, wa ita'iha, da bayar da ita. Wannan hai an nahabi amwalin nas, da kuma hani game da wato ƙwace dukiyar mutane. Wannan hai an akli amwalihim bil batil, da kuma hani game da cin dukiyarsu ta hanyar cuta da yaudara. Wannan hai an kitman, wannan hai an akli amwalihim bil batil, wa kadhalika akhdhiha bi qasdi itlafiha.
Na'am.
Haka ma ɗaukar dukiyar mutane da manufar a ɓata ta. Wannan hai an bakhsin nasi ashiya'ahum, da kuma hani game da tawaye ma mutane abubuwansu Na'am.
wajen awo.
Wannan hayu an kitmanin luqta, da kuma hani game da ɓoye abin tsintuwa, wa taghyibiha, da kuma ɓadda shi, wa an akhdhi luqta, da kuma hani game da ɗaukar tsintuwar da karan kanta, illa liman yu'arrifaha, sai dai ga wanda zai yi cigiyarta, yana wanda zai ɗauka ne dan ya nemi mai ita, ba dan ya yi na kanshi ba.
Na'am.
Wannan hay anil ghishi, da kuma hani game da ha'inci, bi anwa'ihi, da dukkanin kalolin yaudara da ha'inci. Wannan hay anil istidana bidainin la yuridu wafa'ahu, da kuma hani game da karɓan bashi, cin bashi ba tare da manuwar mutum ya biya ba. Wannan hay an ya'khudha al-muslimu min mali akhihi al-muslimi shay'an illa bi tibi nafsin min, da kuma hani game da musulmi ya ɗauki wani abu na dukiyar ɗan uwan shi sai da daɗin ran shi da kuma manufar cewa zai mayar mashi. Wa ma akhadha bi sayfil haya fa huwa haramun, wa ma akhadha bi sayfil haya'i fa huwa haramun. Wan nahyu an qabulil hadiyya bi sababi shafa'a. Yace wa ma akhadha bi sayf al haya, duk abin da ya ɗauka da takobin kumya, fa huwa haramun, to wannan haramun. Ma'ana kenan abin da ka karɓa cikin jin kunya.
Ka san mutum ba ya so ba da daɗin rashin, amma sai ka, saboda ka san yana jin kunya, sai a yi amfani da jin kunya.
Na'am. Sai a yi amfani da jin kunya shi a karɓe. Wannan hayu an qabulil hadiyya bi sababi shafa'a, da kuma hani game da karɓan kyauta bi sababi shafa'a, saboda ceto kenan, shine ci da ceto.
Yana na cikin hadari yayi.
Na'am. Wannan hayu an tabattuli, da kuma hani game da yankewa game da yin aure.
Wa huwa tarkun nikah, shine barin aure gaba ɗaya. Kenan mutum ya ce kwata-kwata shi ba zai yi aure ba.
Kamar da Kiristoci suke yi.
Na'am. Wannan hayu anil ikhtisa, da kuma hani game da dandaka, mutum ya makan shi dandaka irin yadda ake ma dabbobi a lokacin jahiliya ake ma bayi kuma. Wannan hayu anil jam'i bainal ukhtayn, da kuma hani game da haɗa tsakanin ‘yan uwa biyu a wajen aure, a auri ƙauna ka auri magajiya. Wannan hayu anil jam'i bainal mar'ati wa ammatiha, da kuma hani game da haɗa tsakanin mace da ‘yar uwan mahaihiyarta, wal mar'a wa khalatiha, da mace da ‘yar uwar kenan da ‘yar uwar mahaihinta ko ‘yar uwar mahaihiyarta. Lal kubra ala sughra wa las sughra ala kubra, ba zai haɗa ƙarama ba akan babba ko babba akan ƙarama, khashiyatal qati'a, dan jin tsoron yanke zumunci.
Kenan yan amma ya fara aure ba zai auro ɗaya ba, ɗaya ƴan uwanta ba. In ƙarama ya fara aure ba zai auro amma ba.
Na'am. Wannan hayu an shigar, da kuma hani game da aure na hurhure. Wa huwa an yaqula mathalan zawwijni ibnataka aw ukhtaka ala an uzawwijaka ibnati aw ukhti. Shine misali ya ce aura mana diyarka ko ‘yar uwarka akan nima in aura maka diyata ko ‘yar uwata. Fatakunu hadhihi muqabil al-ukhra, sai ta zama wannan madadin wannan ne kenan, kamar hore ne kawai suka yi.
Na gani.
Wa hadha zulmun, wannan zalunci ne, wa haramun, kuma haramun ne. Wannan hai an nikahil mut'a, da kuma hani game da auren mut'a. Wa huwa nikahun ila ajalin muttafaqun alaihi baina tarfain, shine yin aure na zuwa wani ɗan lokaci wanda suka haɗa baki akan ɗan lokacin tsakanin ɓangarorin biyu, na shi angon da ita amaryai. An haɗa baki cewa ɗan lokaci kaɗan ne za a yi auren, shi kenan ya ƙare. Yantahil aqdu bintiha'il ajal, wannan ɗaurin aure ƙarshen shi shine ƙarshen lokacin da aka sanya.
Na awa 3 aka tsara, aka yi sharɗi na awa 3.
Uku ta yi aure ya mutu. Ya aka tsara sati da sati ya cika aure ya mutu. To wannan shine auren mutu'a. Wannan hay an wata ilmar'a fil mahid, da kuma hani game da wato mutum ya tara da mace a cikin haila. Wa inna ma ya'tiha ba'da an tatatahhar, kawai zai zo mata ne bayan ta tsarkaka. Wannan hay an itiyanal mar'a fi dubriha, da kuma hani game da jema mace ta duburanta. Wannan hay an yakhtuba ar-rajulu ala khitbati akhihi, da kuma hani game da mutum yayi neman aure a bisa neman auren dan uwan shi, hatta ya turuka, hasi dan uwan nashi ya bari, aw ya azana lahu, ko kuma ya mai izini. Wannan hay an tankiha thayyib, an tunkaha thayyib hatta tusta'mar, da kuma hani game da a aurar da bajawara har sai an nemi umarninta. Wal bikir, da budurwa, hatta tusta'azan, har sai an nemi izininta. Wannan hay an tahni'a bi qawlihim birrafa'i wal banin, da kuma hani game da yin barka da faɗansu da cewa birrafa'i wal banin. Wannan kenan barka ce irin ta lokacin jahiliya, sai a ce birrafa'i wal banin li'annaha min tahni'atil jahiliya, ya ce domin wannan tana cikin barka ta jahiliya. Wa ahlul jahiliya kanu yakrahuna al-inath, su kuma ahlul, wato mutanen jahiliya sun kasance suna kyaman ƴaƴa mata. Saboda haka wajen barka sai a ce ana maka barka ka sami ƴaƴa maza, shine ma'anar bir rafa'i wal banini. Idan ana yi maka barka da fatan samun ɗiya maza, sai masa musulunci ya zo ya hana irin wannan barka. Wannan hai an taktumal mutallaqa ma khalaqa Allahu fi rahimaha, fi ma khalaqa Allahu fi rahimiha, da kuma hani game da macen da aka saki ta ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifanta. Wannan hai an yuhaddithu zawj wa zawja bima yakunu bainahuma, da kuma hani game da miji ko mata su ambata abin da yake kasantuwa tsakankaninsu min umuril istimta, na al'amurra na jin daɗi. Wannan hai an ifsadil mar'a ala zawjiha, da kuma hani game da a ɓata mace a wajen mijinta. Wannan hai an la'ib bi talaq, da kuma hani game da yin wasa da saki. Wannan hai an tas'al mar'a talaqa ukhtiha, da kuma hani game da mace ta nemi a saki ‘yar uwarta, sawa'un kanat zawjatan aw makhtuba, duk ɗaya ne, mata ce ko kuma wadda ake neman aurenta ce. Mithlu an tas'al al-mar'a ar-rajul an yutalliqa zawjatahu lituzawwijahu, kawar mace ta nemi mutum ya saki matar shi dan ita ta aure shi. Wa nahal mar'a an tunfiqa min mali zawjiha illa bi izni, kuma ya hana mace ta ciyar daga cikin dukiyar mijinta sai dai da izinin shi. Wa nahal mar'a an tahjura firasha zawjiha, ya hana mace ta ƙaurace ma shimfiɗar mijinta. Fa in fa'alat duna uzrin shar'iyyin, idan ka ta aikata haka ba da izini na shari'a ba, la'anata hal mala'ikatu, mala'iku za su ɗora la'antarta. Wannan hai an yanke har rajulun mar'ata abihi, da kuma hani game da mutum ya auri matar baban shi. Wannan hai an yata ar-rajulun mar'ata fiha hamlun min ghairi, da kuma hani game da mutum ya tara da mace wadda take ɗauke da ciki na wani shi. Wannan hai an yi azilar rajulu an zaujatihi alhurra, da kuma hani game da mutum ya yi azalo da matar shi mai ‘yanci, illa bi izniha, sai dai da izininta. Wannan hai
Mene ne azalo?
Na'am, kenan azalo.
In ka bar shi haka larabci ne hayo.
Na'am.
Mutum ya ke kawowa tare da mata ta sai zub da ƙauye.
Na'am. Na'am, wannan hai da kuma hani an ya turƙar rajulu ahlahu, mutum ya zo ma iyalin shi cikin dare kwatsam, wa yufaji'uhum laylan, ya zo masu cikin dare ba shiri, kenan ya dawo daga balaguro sai ya shigo kawai tsakiyar dare ba tare da sun sani ba. Wannan malamai suna fatawa a zamani cewa tunda yanzu akwai kafofin sadarwa babu matsala, domin sun ga cewa illar da ta sa can aka hana shine domin lokacin babu salula, babu wani da kawai sai dai mutum ya faɗo kwatsam ga nan ya shigo. To lokacin mace bata shirya ba, amma yanzu da yake akwai salula, wannan illai ta gushi. Alhukumu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Na'am. Don haka kenan wannan hukuncin na cewa mutum ya zo ma iyalin cikin dare, ya dawo daga balaguro ya zo masu kwatsam, to yanzu gaskiya in mutum ya yi haka nan ya zo kwatsam, to yana nuna gaskiya akwai tawaya ma tare da shi har ta hankali, saboda yanzu akwai salula, akwai hanyoyi na sadarwa.
Sai ka kira iyalanka, ga nan na taho.
Na'am. Idza qadima min safarin, idan ya dawo daga balaguro, fa idza akhbarahum bi waqti qudumihi fala haraja. Yace idan ya ba su labari game da lokacin zuwan shi to babu damuwa. Wa naha zawj an ya akhudha min mahri zawjatihi, kuma musulunci ya hana miji ya ɗauki wani abu daga cikin sadakin matar shi bi ghairi tibi nafsin minha, ba tare da daɗin rai ba daga gare ta. Wa nahai anil idrar bi zawja, da kuma hani game da cutar da mata, litaftadiya minhu bil mal, dan dai ta fanshi kanta da dukiya. Mutum ya ta kuntata mata, wai so yake sai ta
Sai ta ce wai nawa ne kuɗin sadakin?
Bari ta maida mai sadakin shi ta rabu da shi. To an hana. Wa nahan nisa an tabarruj, kuma ya hana mata game da wato shiga wadda take bayyana tsiraici. Wannan hayi anil mubalaga fi khitanil mar'a, yayi hani game da wuce iyaka wajen wato yi wa mace kaciya. Wannan hayi an tadkhula al mar'a, an tudkhila al mar'a ahadan baita zawjiha, kuma da hani game da mace ta shigar da wani mutum a gidan mijinta illa bi iznihi, sai dai da izinin shi mijin. Wa yakfi iznuhu al'am, ya isa izinin shi wanda yake gamamme, idan lam yukhalif shar, idan dai bai saba ma shari'a ba. Ma'ana ana nihin gamammen izinin shi idan ta san cewa mijinta baya damuwa game da irin wannan ya shigo kenan. Sannan matuƙar dai shi mijin wato bai yi sake ba irin yadda ya saba ma shari'a. Wannan hayu an tafriq bainal walida wa waladiha, da kuma hani game da rarrabewa tsakanin mahaihiya da ɗanta. Kenan wannan hatta dabba ko ba mutum ba, Ko dabba ko baiwa, lokacin da ana sayar da bayi ba damar a sai da uwa a bar ɗa, sai dai a sai da su tare.
ko baiwa. Haka ne.
Na'am. Wannan hai anid diyana, wannan hayu anid diyasa, da kuma hani game da sokanci.
Shine mutum ya zamo dayyusi, baya magana, baya hana ɓanna a gidan shi. Wan nahyi an itlaqin nazari ila al-mar'ati al-ajnabiyya, da kuma hani game da mutum ya saki kallon shi zuwa ga mace manisanciya. Wa an itiyanin nazaratin nazara, wa an itba'in nazaratin nazara, kuma yayi hani game da mutum ya bi kallo da kallo, ma'ana ya kalli macen da take ba muharrama shi ba, kuma ya daɗa kallo, kuma ya daɗa kallo, ya ta bibiyan kasa da kallo. Wan nahyi anil Maita, da kuma hani game da wato cin musai, sawa'un matat bil gharqi aw al khanaqi aw as sa'qi aw as suqut min makanin murtafi'in, duk ɗaya ne, wannan matacciyar dabba ta mutu ne ta hanyar nicewa cikin ruwa, ko kuma ta mutu ne ta hanyar shaƙe ta da aka yi, ko kuma ta mutu ne ta hanyar wato as-saq, shemewa, aw as-suqut, ko hwadawa ne ta yi, min makanin murtafi'in, daga wani wuri maɗaukaki.
maita.
Wa anid dami, yayi hani game da jini, wa lahmil khinzir, da naman alade, wa ma zubiha ala ghairi ismillah, da abin da aka yanka ba akan sunan Allah ba, wa ma zubiha lil asnam, da abin da aka yanka ma gumaka. Wa nahyi an akli lahmil jallala, kuma yayi hani, musulunci yayi hani game da mutum ya ci naman dabbar da take cin najasa. Wa hiya dabba allati tataghadha ala alqazurat, ita ce dabbar da take cin kazamta, wa najasat, da najasa. Wa kadhalika shurb labaniha, haka ma yayi hani game da shan nonon irin wannan dabba. Wa an akli kulli dhinabin min as-siba, da cin dukkanin abin da yake da fiƙa daga cikin dabbobi. Wa kullu dhi mikhlab, kenan dukkanin abin da yake da wato yake da dagi a cikin wato asiba, namun daji, duk abin da yake da dagi. Wa kullu dhi mikhlabin min at-tayr, da duk abin da yake da fiƙa na daga cikin tsuntsaye. Wa akli lahmil himar al-ahli, da cin naman jakki na gida. Wa nahyi an sabril baha'im, da kuma hani game da a tsaida dabba, a tsare ta har sai ta mutu. Wa huwa an tumsika thumma turma bi shay'in, shine a riƙe dabba a tsaida ta sai a ɗora halbinta da wani abu, ila an ta mutu, har sai ta mutu. Aw an tuhbasa bila alaf, ko kuma a tsare ta, a tsayar da ita ba tare da abinci ba har sai a wato ta mutu. Wannan hayu an dhabhi bisinni, musulunci yayi hani game da yanka da haure, wa zufur, ko kuma a kaiwa. Wa an tuzbaha bahima bi hadarati ukhra, kuma yayi hani game da a yanka dabba wata tana nan tana kallo. Wa an tuhaddu shafara amamaha, musulunci yayi hani game da a koda wuka gaban dabba tana kallo za a yanka ta, ana koda wutar da za a yanka ta. Wa'annan ababen da aka zano, ‘yan uwa, na hane-hanen da ke da kwai a cikin musulunci, kuma ba a kammala zano su ba, akwai ragowa da yawa. Duka yana nuna cika da kamala irin ta wannan shari'a, kuma duka wannan su ne manya-manyan dalilan da suka sa duk musulmi ba wai zato ne yake ba, a'a, ya tabbatar, yana da tabbashin cewa addinin shi ya fi addinin kowa.
Sannan duk abin da kaga an hana, to yana da cutarwa gare mu, ko addinin mu, ko zaman lahiyar mu, ko hankalin mu, sai aka hana. Amma duk abin da bai cutar da mu duniya mu da lahirar mu, Allah ba zai hana shi ba. Kenan wato addini tsarkake rayuwar mu ne yake, yana ba mu rayuwa mai kyau. Akwai waɗanda suke dolaye game da addini, wai tsammanin su dan sun an ce addini ya haramta kaza, haramta kaza, ji suke kama addini wani kaso ne ko rashin abin nan ko rashin ba da inci ne. Ba su san ba waɗancan waɗanda ke dabbobi arna maguzawa, wato su da ba su da ke yin ciya su yi rayuwa bisan komi, wato su ke cikin bala'i da tashin hankali da matsala saboda ba su kiyaye wannan dokokin ba. Malam, kafin mu kai ga tambayoyi, muna sanar da al'umma cewa muna en direct bisan Facebook. Yanzu duk wanda ya tarba mata Facebook yana samun mu, wato yana kallon mu kai tsaye. Ga yanan ma har wani Nura abin nan yar aduwa, abin nan a salafi ya aiko mana abin nan ne, ya abin nan kumantar, yana gaida mu, yana mana addu'a ta alkhairi. Kenan ta hanyar ma Facebook yanzu ana iya kallon mu kai tsaye, kuma mutum yana ma iya aiko tambayar shi ta hanyar ta Facebook. Na'am.
Na'am.
Sannan za mu karanto tambayoyi insha Allah ta'ala. Za mu tsaya nan, karatu na gaba za mu tashi akan wato hane-hane wanda musulunci ya zo da shi akan tufafi.
Na'am.
Na'am. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ga tambaya guda biyu. Na kasance ni mai jin ɗari ne, in janaba ta kama ni sai in yi taimama in yi sallah asuba, ko ba laihi?
Akwai laihi, akwai laihi. Yana nan tun cikin Akhdari, littafin Akhdari an faɗa cewa duk wanda yake jin sanyi ko kuma lokacin sanyi, to kar ya taɓo janaba sai ya tanadi ala. Ala shine tanadi itacen shi da ruwan shi da kuma abin nan ashanar shi ko birkin shi ko kyattun shi na hasa wuta. Da haka idan ka tanada sai ka taƙulo janaba, ko da ma asuba ta yi sai ka tashi ka ɗimama ruwanka su yi ɗimi, sai ka yi wankanka na janaba. Idan kuwa wato baka tanadi abin da za ka ɗimama ruwa ba, to sai ka ƙyale janaba, kar ka taɓo ta. Haka malamai suka faɗa. Nan kafin mu ci gaba, muna abin nan ne ya sanar da 'yan uwa musulmi irin fatawoyin nan da ake ta aikowa kan aƙida da wasu ma ba kan aƙida ba, bakin gwalgwado muke ansawa, mun hisun bayanai kan aƙida. Amma ɗan tsokacin da zani ga masu aiko tambayoyi, ku sani wato yanda muke ta ansa muku tambayoyi muna ɗan kuskurewa ga yanda musulmin farko suke ansa tambayoyi. Kuma yanda musulmin farko ke ansa tambayoyi, mu kuma muna koyi da su ne. Muna cewa muna bin alkitabu wa sunna ne wa ala fahmi salaf as-salih, muna bin alqur'ani ne da sunna akan fahimtar magabata. Yanda musulmin farko suka yi addini, haka nan ne muke so mu yi koyi da shi. Minike nihi a nan? Yanzu muna so ne mu assasa wata sunna ta magabata. Idan kuka aiko tambaya, kar ku ji nauyi idan muka ce ba mu sani ba, ko kuma muka ce ku bari mu bincika. Manyan malaman sunna na farko haka suke yi, su Imamu Malik, su Imamu Ahmad bin Hanbal, su Imamu Shafi'i. Idan ka musu tambaya, ba kowace tambaya ba ce ba ma suke baka ansa nan take. Za su baka kwana 3 ko sati guda su ce ka je ka dawo, saboda addinin Allah ba abin wasa ba ne. Don su ma da kansu kar su ba da ansa da kuskure, domin su kiyaye su tabbata sun yi bakin iyayensu wurin baka ansa. To don haka nan idan aka yi tambayoyi kuka ji mun ce a bari har mu bincike, ku sani haka nan ke daidai, shi ke koyi da manyan malamai na musulunci na farko. Imamu Maliku shi kuma an taɓa jera mai tambayoyi guda 100, ya ansa 10, ya ce 99 bai sani ba. Amma mutumin ya ce mashi, kamar ka kai Imamu Malik, a maka tambaya 100 ka ce ka ba da ansa ga 10, 99 ka ce Allah ne ya sani, wallahu alam. Ya ce ka tahi ka biya mai shela ya zagaya garin Madina ya ce Imamu Malik ya ansa tambaya 10, ya ce 100 ba 10 bai sani ba. To malam, mu kuma yanzu yadda ake mu tambaya, kafin mu ce ba mu sani ba, yaya? To kuma ba mu kaɗai ba, da zalla malaman wannan zamanin haka muke. Akwai wahala kahin ka ji malami an mai tambaya ya ce bai sani ba, ko kuma a bari ya binciko. Wannan kuskure ne muke tabkawa. Da haka muna ƙoƙarin yanzu mu raya wannan sunna insha Allah. Duk inda aka yi mu wata tambaya wadda muna jin akwai alamar kamata yi mu bincika, to ku za mu ce muku ku yi haƙuri mu bincika. Wadda ba mu sani ba kuma mu ce muku wallahu alam. Haka ne dacewa, haka musulman harko suka yi, kuma koyi da su shine tsira. Allah ka taimake mu.
Amin. Wannan yake cewa, malam, ita istihara in za a yin ta ko ba?
Ko kaɗan ba haka ake istihara ba. Idan aka ga ana jan kare ga ƙasa, ana zane-zane ga ƙasa, gaskiya an samu matsala. Wato shirka ta kusa shigowa da bokanci. Da haka abin nan dibo ne ake yi maka. Da kaga ana shaye-shaye ga ƙasa, ya koma dibo, ya koma wato mutumin ya zama boka kenan. Kamar yadda boka ke buga ƙasa, su ma akwai 'yan tsibbu bokaye, malam boka, waɗanda su ma suna buga ƙasa su yi zane-zane, sai ce sun gano kaza ko sun gane kaza. Wannan kuskure ne. Istikhara larabci ce.
Istikhara a ma'ananta daga ba da zaɓi ne, ma'ana ka ba Allah zaɓi. Kana so ka yi wani aure ko ka yi wani kasuwanci ko duk wani abu babba mai mahimmanci, to sai ka ba Allah zaɓi ya zaɓan ma. Shine sai ka tayi ka yi sallah, wato kamar raka'a biyu, da dare ka samu dama, da rana ka samu dama, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka ce ya Allah subhanahu wata'ala, wannan abin da nake son in yi, ka ambaci abin. Haka aka ce in aure ne ka ce wannan auren, Allah in ka san alkhairi ne gare ni duniya ta da lahira ta ga addini na, Allah ka bani wanga auren, ka sauƙaƙe mani shi. Idan ka san wannan auren da nake so in yi ba alkhairi ne gare ni ba duniya ta da lahira ta da addini na, Allah ka musanya mana da wanda ya yi alkhairi. Kenan kaga ka ba Allah ne ya zaɓan maka, shi ya san gaibi, shi ya san, domin addu'a tsawo gare ta da larabci ba kowa ne zai iya haddace ta banan take, amma wannan shine a taƙaice da Hausa sai ka faɗi, domin roƙon Allah hadda Hausa ana yi. Kenan Allah ne ka roƙa. Kuma ita nafila, ita dama bayan sallar nafila kana da daman daga hannuwa ka roƙi Allah, kana da daman kuma roƙo da halshin da kake ji, inda aka yi saɓani cikin sallar farilla ne. Kenan ya Allah, wannan abin da nake so, Allah kai ka san gaibi, kai ka sani yan alheri ne gare ni duniya ta da lahira ta, Allah ka kaddara mana shi, Allah ka bani shi, ka sauƙaƙe mana samun shi. Idan ba alheri ba ne gare ni duniya ta da lahira ta da addini na, karka ce a watsar da shi, ce a musanya maka. Ya kamata ka bi babu ku kenan ko? Sai ka ce a musanya ma da wanda ya yi alheri. To kaga kuma in za ka yi, ka yi da zuciya guda. Ka sa ko wanda shi ya riga ya yanke wannan abun wani yake so, ba ya son wani ban da shi, kuma sai ya je ya ce ya ba Allah zaɓi. Kaga wannan bai yi ba. A Allah yana kallon abin da ke cikin zuciyarka, sai kayi da zuciya guda da gaske kake, Allah ya zaɓa ma abin da ya alkhairi. Kuma ba so guda ake ba, kana iya yi da yawa. To malamai suka ce idan kaga abin da ya hirin jayi cikin zuciyarka, to yana nuna in kaga ka ci gaba da ƙaunar wannan abun, to yana nuna Allah shi ya zaɓan ma. In kaga Allah ya hidda maka shi daga cikin zuciya, wato abin nan ne ya ka daina ƙaunar abun, to yana nuna Allah bai zaɓan maka shi ba, sai kai fatan Allah ya musanya ma da wanda ya alheri a taƙaice na. Amma ba maholki ne wani ke yi ba ya baka labari, ba laya ce ake baka baka aje ƙarƙashin matashin kai ka kwana kai wani maholki ka zo ka bada a fasarta ma, duka wannan kuskure ne. Da haka sallah ce ake yi a roki Allah ya zaɓa maka ko ya zaɓa mani abin da ya yi alkhairi. Wannan tambayar da wannan dan uwa tana da muhimmanci sosai. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, na kasance ina raka abokina gidan 'yan bori, kuma ni na saba, duk da dai ba ni, amma sai dai ba amince ba da abin da suka ce. Me ke hukunci na?
Wanda ya tayi wajen 'yan bori bai yarda da abin da suka gayi ba, ya ƙi yarda da abin da suka gayi. Kina shi ne wanga mutumin. Ana zuwa da shi wajen 'yan bori ko da su da bokaye, ai duk magana guda ne. Kuna zuwa amma kai baka yarda da abin da suke yi ba. To hadisi yace sai ka kwana 40 kana sallah Allah baya karɓa. Saboda kana zuwa wajen bokaye amma baka yarda da abin da suka gayi ba, haka hadisi ya gayi. Da ka je ka dai je amma fa baka yarda ba da abin da suka gayi. To yanzu sai ka yi sallah kwana 40 Allah baya so.
Na'am.
Idan kuma ka kuskura ka yarda da abin da suka gayi, to ka kafirta, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai yarda da abin da suka gayi ba shine ba a karɓar sallar shi kwana 40. Wanda ko ya kuskure ya yarda da abin da bokaye ko yan bori suka gayi, to yanzu ya kafirta da abin da aka saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisi ya gayi, ba dahir ya haya ba. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah saka muku da alheri.
Amin amin, kai ma Allah saka alkhairi.
Shin ko mace za ta yi wanka bayan ta yi mafarki? Domin a likitance mace ba ta da mani kamar namiji. Domin namiji in ya yi mafarki sai ya ga mani sannan ya yi wanka.
To mu nan ai a addinance kake tambayan mu, ba a likitance ba. Yana da kyau mutane su san wannan. Malami shi yana wakilta addini ne. Da haka idan aka tambaye shi kullum shi ana tambaye shi ne a addinance. Da haka likita daban, malami daban. Da haka mu addinance fatawa idan ta saba ma likitanci, To za mu yi watsi ne da likitanci mu bi fatawa. Da haka ba a barin nassi a bi maganganun wani mutum.
Cewa a likitance kuma mace ba ta da mani, wannan ya saba wa abin da ke a addinance.
Yawwa, mu a addinance mace tana da maniyi. Hadisi ya ce mace mata hamma wata mata ta yi tambaya. Wato shin mace ma tana ganin abin da mata maza ke gani? Aka ce ƙwarai kuwa. Abin da malamai suka yi bayani, mace tana iya ta yi maholki kuma ta kawo, amma ba ta gama niyyin ba waje. Aka ce ya kwarara a cikin mahaifarta. Da haka to za ta yi wanka ko da ba ta gan shi ba waje, domin ita ba namiji shi baya da mahaifa da maniyin take da maniyin shi ke iya kwararawa cikin mahaifa, ita kuma mace tana da. Da haka idan ta yi mahalki kamar namiji za ta yi wanka. Wannan shine addinance, ba ruwanmu da likitanci idan ya saba, in ma likitancin ya saba. Na'am.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai, Allah ya maku albarka.
Amin, kai ma Allah ya maka albarka.
Ya ce wai malam, wani ɗan shi'a ne muna tare da shi, ba shi sallar juma'a, ba shi yin la'asar.
Asha.
Amma ranar juma'a shina dafa abinci yana sadaka. To ko ya halatta mu ci?
To, cin sadaka shi bai da alaka da juma'a shi, malam ko? A yana ganin ba marmakin juma'a ce ba in bai tafi ba yake masa sadaka ta zama muku madadi. Da haka ala kulli halin, wato aikin shi na gare shi, naku na gare ku. Ba za a ce ba in yi muku sadaka ba za ku ci ba, tunda dai shi dai abinci da ya muku sadaka na halal ne, kuna da tabbas babu wata matsala. Can kuma juma'a da baya yi, lahira sai ba Allah ansa. Ba shi ɗai ba ne ba, kai ne baka sani ba, akwai 'yan tatsi ne ko ka ce 'yan ƙalaƙato suna nan da yawa waɗanda ba sa sallar juma'a, akwai waɗanda ba sa la'asar. Su cikin sallolin guda biyar sun ɗebe guda, ita ba ta la'asar. Akwai waɗanda kuma suna yin juma'a amma raka'a huɗu cikin 'yan tatsi ne. Akwai waɗanda kuma sallolin ma guda biyar ba sa yi gaba ɗaya, wai kuma suna ganin kamar su musulmi ne. Da haka wato akwai ɓatattu ga wannan duniya waɗanda suna kallon su musulmi ne. Shi yasa muke ta wannan karatun na aƙida domin a fahimta, mutum ya san addinin shi na gaskiya, kada ya asarar rayuwa. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar idan aka ɗaura aure kamin a kai amaryar sai mijin ya rasu, tana da gadon shi ita amaryar?
Tana da gado daram, kuma za ta yi idda wata 4 da kwana 10. Da idda wata 4 da kwana 10 da gado ba su da alaƙa da sai an kwana da amarya. Amma da haka tana cin gado daram.
Na'am.
Amma kamar inda iddar ta saki ce, to nan ne ba ta da idda in sakinta ne. Alkur'ani ƙarar ce idan ba ta kwanta da shi ba, babu wata idda da za a kilga in shi ya saki. Amma in mutuwa ce, wato ba ruwan mutuwa da ba a yi kwanan aure ba, da ma ango ya mutu, to mace sai ta ci gadon shi, kuma za ta yi mashi idda mutuwa. Da ma amarya ta mutu, ango sai ya ci gadon ta. Kawai da gama ɗaurin aure, idan ɗaya ya mutu, to akwai cin gado.
Na'am. Amma malam, idan kamar ya aure ta yana cikin rashin lahiya, to sai ya mutu kuma a rashin lahiya, ai akwai bambanci.
Ai Allah saka ma alkhairi. Kaman wato idan ba ya lahiya, ya ga akwai alama anya ya tashi wannan rashin lahiya, kawai sai ɗebo amarya kawai da gangan don ya sanyo ta cikin gado. To malamai sun ce aka gane da gangan ne, kawai yana so ya magada na keta, ba ya so ya bar musu dukiya su kaɗai ko sun mai wani laifi, da gangan sai ɗebo amarya guda biyu don su kafci gado. Sai a ce a'a tsoho, dama mun sani mai dan hada da kai shine kake so ka hana mu gado, to ka yahe mu, amma dai wannan amare naka ba su da gado. Da haka ƙoƙari ko malam karar ka karo wannan. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina amfanin malam, ina maka fatan alkhairi.
Amin, mu mana maka fatan alkhairi.
Yace malam, menene amfanin jinkirtawa a sujadar ƙarshe idan liman ya taso, wa'ansu mamun sai an daɗe sannan su ɗago daga sujada?
Eh, wato ana samun irin wannan, sai ka gani wato liman ya ɗago, shi mutum ya ɗage, ya daɗe can, ya daɗe, ya daɗe.
Na'am.
To gaskiyar lamari, Wato hakika shi mamu sai liman ya yi yake yi, sai liman ya ɗago kake ɗagowa, sai liman ya zauna ka zauna, sai liman ya tashi ka tashi. Kenan dan ba ku taso tare da liman ba, ka ɗan jinkirta da liman ya riga ka tasowa, ba laihi ba ne. Amma komi idan ya yawa ƙwarai yakan ɓaci. Kada wato kakan ga wani ya daɗe nan yana sujada shi kaɗai har an mance da ka gane. Wato gaskiya wannan shi bai yi ba. Wato idan mutum ya ɗan tsaya kaɗan cikin sujada don ya yi addu'a, abin da ba yi tsanani ba tsayawai babu laihi. Amma ka yi tsananin kana nan su har kowa ma hankalin shi ya dawo ga mutum, kana gane wasu suna haka nan, har kowa hankalin shi ya dawo, wannan lahiya duk kowa ya taso daga sujada, shi yana nan ya ƙi tasowa, to abu ya zama haka yana zama makaruhi, bai daidai ba. Ka yi abu dai tsaka-tsakiya, shi sa komi ga addini tsakiya ita ce daidai, ba a son ka zaƙe, ba a so ka kasa kai. Na'am.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai, Allah maku albarka.
Kai ma Allah ya maka albarka.
Wai malam, wani ɗan shi'a ne muna tare da shi, ba shi sallar
Ina ganin shine ka karanto shi ko so biyu aiko.
Na gaba ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, ina yin sabko tafiya amma lokacin sanyi ne, sai ina taimama kuma ina da ruwan, shin ya halatta?
Yana da ruwa.
Yana da ruwa, lokacin sanyi ne, sabko yake yi a tahiya kenan, mai yawan balaguro ne. Yana da ruwa kuma amma sai ya taimama kuma saboda lokacin sanyi.
Matukar akwai ruwa, ba ka da izinin yin aiki da shi, haka malamai suka ce. Matukar akwai ruwa to ka yi aiki da shi, ka yi alwala ko ka yi wanka. Abinda malamai suka ce, idan akwai rashin lahiya ga jikinka shine nan ba za ka zuba ma rashin lahiya ruwa ba sai ka mutu. In ba kamar cewa akwai hadisi na lokacin sahabbai da wani yana da rashin lahiya ga kanshi, suka ce ba wata dabara sai ka zuba. Ya zuba ruwa ga kai, aika sai ya mutu cikin ciwo. To a nan aka ce yanda za ka yi, sai ka samo wani kyalle ka rufe ciwon, sai ka yi shafa da ruwa bisan ciwon. To haka nan ne za ka yi. Amma matuƙar lahiyar ka garau, kana da ruwanka, to kawai don kar ka ji sanyi sai ka fasa alwala? A'a, ka yi alwala. Abin da ya dace, kana iya tafiya da man kishinka, in ka gama alwala sai ka shashafa, in tsoro kake ka yi faso. Amma ga ruwa, shi fa alwala ce, ba ma wankan janaba ba. Amma dan ka ji sanyi yake yin taimama, wannan kuskure ne. Matukar akwai ruwa, lalle ne za ka yi alwala, ka ɗan tai da man kishin ka sai ka shashafa ga jikinka in tsoro kake ka yi faso, kuma man kishin na ɗan iya sauƙaƙe maka sanyi, amma sai ka yi mi, sai ka yi alwala. Na'am.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya ƙara basira da albarka.
Madalla, kai ma Allah maka albarka.
Idan mutum yana cikin tafiya aka yi sallan magariba.
Na'am.
Kamin ya kai gida kuma aka yi isha.
Na'am.
Wacce zai fara cikinsu?
Yana tahiya aka yi magariba. Kafin ya je gida kuma sai aka yi isha. To wacce zai fara? A kai ma ka sani magariba za ka fara. Amma inda za ka magana kowace za ka fara, inda kociya kai ka iske ana jam'i. To in ka iske ana jam'i nan ne za a ce shin kana iya ka yi isha'in yaƙin nan daga dan kada ka rasa jam'in isha, yaƙin nan ka yi magariba, nan ne ke da maganganun malamai. A malikiyanci ba za ka yi ba, dole sai ka yi magariba yaƙin nan in ka samu ko raka'a ɗaya tare da liman yaƙin ka samu, in ma za ka yi asarar isha'in sai ka yi magariba yaƙin ka yi isha. Amma ga wasu maganganun malamai kana da dama biyu, kana da dama ka yi isha'i ɗin da nihin isha'i kake yi yaƙin daga baya ka rama magariba, ko kuma ka bi su, su suna isha'i kai kana magariba, daga baya ka yi isha'i. Ga maganganun wasu malamai duka za ka yi wannan, amma a malikiyanci baka ba za ka yi ba, dole sai ka fara yin magariba yaƙin nan ka yi isha. Akwai Adamu Sule ya nuna cewa yana tare da mu, yana kallon mu. Wannan kuma Nura yana gaida mu, yana cewa masha Allah ta'ala, Allah saka muku da alkhairi duniya da lahira. Muna gaida ka kai ma, abin nan ne ya Nura yar addu'a, Allah saka alkhairi kai ma duniya da lahira. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya ta shine, ya ce tambaya ce nike akan saki uku Ana ragewa ya dawo guda, saki biyu ana rage shi ya dawo ɗaya.
Wato kaman ina ganin kamar ina nihin akwai kasan saki uku cikin kalma ɗaya.
Na'am.
To ga wasu maganan malamai ana ɗaukar shi saki ɗaya ga taho fahimtai. To hina nihin to in biyu ne fa, su ma biyu ana ragewa ya koma ɗaya. Wataƙila haka ne ko kuwa ka fahimce shi?
Haka kin dai.
Eh, to yana ganin in haka yake nihi. Eh, ana yi amma tare da saɓanin malamai. A wajen mazhabin jamhur su wurinsu idan kai ɗaya ɗaya ne, idan kai biyu biyu ne, idan kai uku uku ne, idan kai 1000 sai a bar sai a kwaso uku a baka, sauran sai a ce kayi lagau, amma yanzu ta saku. Wannan shine, wannan ita ce fatawa Imamu Abu Hanifa, ita ce fatawa Imamu Maliku, ita ce fatawa Imamu Shafi'i, ita ce fatawa Imamu Ahmad bin Hanbal. Da haka ita ce fatawa ta jamhur, mahirin jayin malamai. Saki uku zaman uku yake, wannan shine gaskiyar lamari. To amma fatawa ce mai saɓani mai tsanani. Sai kuma ɓangare guda waɗanda suka ce su kuma a'a, idan kai saki uku zaman ɗaya yake, idan kai biyu zaman ɗaya yake, idan kai 1000 zaman ɗaya yake. To da haka su ma wato da nasu dalilai kamar yadda su ma masu waccan mazhaba da nasu dalilai. Wato wannan mas'ala ni na dogon bincike game da ita yadda mutum ba ya tunani. Wato wasu na tunanin waɗannan masu cewa zaman ɗaya yake su suke da hadisi, har waɗancan suna da hadisai. Ka samu mamaki, waɗancan masu cewa zaman uku yake hadisansu sun ma yawa. Kuma daga cikin hadisansu akwai hadisin Sahihu Bukhari, su kuma waɗannan suna da hadisin Sahihu Muslim. Kowa yana da hadisi ingantacce. Da haka waje ka ka karanta Sahihu Bukhari da sharhin shi na abin nan ne, na wannan shehin malami Fathul Bari, zaka sha mamaki. Eh, na Ibn Hajar. Wato hadisin Sahihu Bukhari, shi hadisin yana halatta ne kayi abin nan, kayi sakin kayan da kaga dama. Hadisi ce yayi babi na waɗanda suka halatta saki yanda kaga dama, su wurinsu saki da yawa ba ma bid'a ba ne, kuma ba haramun ba ne, kana iya yin shi yanda kaga dama. Hadisin yana nan cikin Bukhari, amma ka sani in kai diyan da kai shi haka yake. In kai ɗaya ɗaya yake, in kai biyu biyu yake, in kai uku uku yake cikin Sahihu Bukhari. Shi kuma wannan hadisin Muslim ke cewa lokacin ma'aiki kaza ake yi, ko zaman ɗaya ake ɗaukar, sai lokacin Umar ne aka maida kaza. Shine na Sahihu Muslim. To Sahihu Bukhari ya san da wannan hadisin. Shi wurin Bukhari hadisin Muslim mai rauni ne. Karka yi tsammanin bai san da shi ba. Shi wurin shi hadisin kai yanzu kamar ire-iren mu ne, mu ba mu iya cewa hadisin Muslim rauni, amma su Bukhari suna iya cewa don sun kai matsayin su ce, domin Muslimin ma ɗalibin Buhari ne. To da haka kaji jaye ya kwari gare ta mai girma. Abinda za mu cewa kowane musulmi ya yi taka tsantsan da yawan saki. Koro ka aka yi dole ne sai ka ce ka yi saki biyu gaba ɗaya, malam? Dole ne sai ka ce ka yi saki uku? Kawai ka yi ɗaya. Shi kenan ɗayan nan in rabuwa ne kake so ka yi da ita ya ishe ka ka rabu da ita, ba dole sai ka ce biyu ko uku ko huɗu ba, ka komo daga baya kana damun malamai kai da kanka, kuma Allah ya jarabe ka ka ji ma kamar duniya ba ka son kowa sai ita, kuma kai ka ce ka yi uku ko huɗu, kuma duk wanda ya uku nan ko huɗu sai da ya san saki uku shine ƙarshen saki ya ce yayi. Ko ba haka ba, ƙoƙarin ya rabu da ita ne gaba ɗaya. Me magani? Mu nisanci yawan saki gaba ɗaya. Kawai ka yi guda ɗaya, in ta kama ka ƙara sai ka ƙara, in ta kama sai in kai kasa, in kai ɗaya sau uku ya ƙare ko. To shi ke na haka mutum za ya hidda kai ne daga saɓanin malamai mai tsanani. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce ina hukuncin musulmin da ya raka gawar Kirista makabarta, ya halatta?
E, wato musulmi ya raki gawo Kirista makabarta, abinda malamai suka ce idan Kiristan ba ɗan uwanka ba ne, to idan wato shina da kuma sannan abu na biyu yana da waɗanda za su kai shi su rihe shi, ‘yan uwa ta Kirista, to kai ba sai ka je ba.
Shina da shi ma nashi mutane, yana da uwaye ne Kirista, yana da magajiyar Kirista, da dangi da abokai Kirista, sai su rihike shi. Amma in Kirista ɗan uwanka ne kuma ba ya da waɗanda za su rihike shi sai ku, to ku da ke ‘yan uwa ne na jini, ba ya da dangi Kirista, ba ya da abokai Kirista, ku da ke dangin shi na jini, ku za ku taya ku rihe shi, don babar mana shi za ku yi ya riɓe mama wari. Da haka ku ne ta kama sai ku tahi ku yi mi, sai ku rihe shi. Amma idan yana da masu rihe shi, wato shi kenan ba sai ka je ba. Kuma wato mun ma ƙara samun bayani ga Kiristocin. In ka je can wurinsu, su ba su son addu'a. Kar ka zo ka ce Allah ya mai gafara, ko can haramun ne saboda mushriki ne. Allah uku ke gare ko? Zama mai Allah uku ai ƙarshen shirka kenan ko? To mu alƙur'anance ba ka da izinin cewa Allah shi ma mushriki gafara ko? Wa ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina ko? Bai dace ga wannan annabin da duk wanda ya imani tare da shi ya nemi gafara ga mushrikai. To Kiristoci mushrikai ne. To idan ka raka Kirista, wai su can ga aqida su kun ba ma kace Allah ya mai gafara ko can. Wai ka san ra'ayinsu? Wai kamar ma ba a mai gafara ba kenan. Su a Kiristance kawai an mai gafara, dan aljanna ne tunda ya mutu yana Kirista, ba a buƙatar ka mai addu'a. To ka ji mun huta. In ta kama sai ka rihike shi, shi kenan dama sai ku turbuɗe shi, ba sai ka ce a mai gafara ba. In ta kama kuma ka zo ta'aziyya, kuma kawai sai ka ce daɗa ya wane ya rasu, eh to sannu sannunmu, haka rayuwa take, kowa mutuwa zai, lokaci yayi, ku yi haƙuri, kun ji, sannu. Duka kalmomin da za ka yi kar ka haɗa da cewa Allah mai gafara, ashe su dama ba su so. To mun huta, ko can mu gare mu haramun ne, kuma su ba sa son ka ce Allah ya masu gafara. To da haka in dai ba ka da lalura sai ka je ruhe shi, sai ka bari in makwabcinka ne wato ko abokinka, sai ka je ka yi ta'aziyya, amma kar ka ce Allah ya gafara. Na'am.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, dan Allah ina da tambaya in ban takura ba.
Allah sana sani.
Tambayar ita ce, wani yare ne aka fara yi a duniya, kuma su sauran yaren a ina suka samo asali, da kuma sunan duniya da Hausa?
Allah saka alheri. To a taƙaice ka sani akwai abubuwa waɗanda na Larabci wanda suka koma Hausa, waɗanda asalinsu Larabci ne kuma sun zama Hausa. Don haka ni dai ban sani ba, duniya na sani. Kuma kamar yadda kaga azzalimi Larabci ne, fasiki Larabci ne, hatta ranaku Lahadi Larabci ne, Attanin Larabci ne, Asabar Larabci ne, Alhamis Larabci ne, Juma'a Larabci ne. To haka cikin Hausa aka ware, aka ɗebe Larabci, Hausa ko ba za ta yi ƙara ba. To haka ni dai tana yiwuwa tana da wani suna na Hausa, amma dai ni gaskiya ban sani ba. Cikin masana Hausa ƙwarai suna yiwuwa suna da sunanta na Hausa. Abu na gaba kuma, wato magana harshen da aka fara aiki da shi, gaskiya ban sani ba. Abinda muka sani dai, Annabi Adamu an sanar da shi sunaye gaba ɗaya, haka Alkur'ani ya faɗa. To amma Alkur'ani ƙarara bai ce ba da Larabci aka sanar da shi ko da Hausa aka sanar da shi, da haka a taƙaice ban sani ba. Amma malam, kana kafin sati na gaba ka binciko mana wannan wani harshe aka ya kaɗan bincika mu gani. Allah ya sa ka sabo, to in kuma ka samu ba kawai ba mu sani ba. Na'am.
Na'am. Da tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, Allah ya saka.
Da mu akan sunna.
Amin, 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 sallallahu alaihi wasallam. Amin malam.
Yace dan Allah malam ku ja ma ɗan uwa musulmi kunnuwa, za ku ji lokacin da Kiristoci suke yin sallah suna ce masu barka har da cewa Allah ya maimaita mun.
Kai kai kai, wannan hadari ne babba. Wannan sallar tasu ta Kirsimati, ka san hadarinta? Su suna murna ne akan an haihi Annabi Isa, kuma ka san wa haihe shi surunsu? Suna murna ne akan Allah ya haihu. Ka gane abin babba ne, kuma kai sai kace barka. Ya ka gani? Da haka babban bala'i ne na kai mutum ga kafirci in bai hankali ba. Da haka Allah ka abin wannan magana taka gaskiya ne, mu nisanci musu barka. Da haka wannan hadari ne, lokaci ya muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka gafarta mana, Allah ka yahe mana, Allah ka yi ma ƙasar mu albarka, Allah ka zauna da mu lafiya, masu buƙatoci na alkhairi Allah ka biya mana, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka arta mana ikhlasi. Ya Allah subhanahu wataala, ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka kare ƙasar mu daga dukkan sharri mashari, Allah ka ɗauka ƙasar mu, Allah ka ɗauka garin Maradi, Allah ka yalwata mana.
Allah ka yalwata mana. Masu bar addu'a ta alheri duka Allah ka biya musu. Allah ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.